الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka masu sauraron mu akan wannan dandali mai albarka na Sautu Sunna Europe, barkanmu da wannan rana kuma barkanmu da wannan lokaci. Yau za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba duk sati a cikin wannan littafin nan na Kitabul Kaba'ir na Al'imam Zahabi. Yau mun kai yani Alkabiratul Khamsun, wanda ke bayani akan manya-manyan laifuffuka wanda ya kamata duk musulmi ya san su saboda ya nisance su, kuma wanda ke aikata su ya tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda haɗarin da ke tattare da wa'annan manya-manyan laifuffuka. Yau mun kai babban laifi na 50 wanda ke magana akan albaghyu. To, idan an ce albaghi shine mene? Keta haddi da zalunci. Wannan ya ƙunshi wannan kalmar na ainihin Larabci. Idan muka lura a yau, zalunci ya yi yawan gaske da kuma wuce gona da iri. Inda Allah ya ajiye mu ba nan muke tsayawa ba, sai mun zarce mun yi abin da muke so, abin da muka ga dama. Yau an waye gari musulmai suna addini ne yanda su suke so, ba yanda Allah ya ce ba. Idan kuma aka gaya musu gaskiya su yi hushi da waɗanda suke gaya musu gaskiya, su nemi ma su ƙulla gaba ko ɓatanci tsakaninsu da su. To babu shakka wannan hali ne irin na jahilan farko. Shi musulmin ƙwarai ko mu'mini, kamar yadda Allah ya ce, yani gargaɗi yana amfanar da mutane waɗanda suke mu'minai. Mu'mini idan ya ji magana wanda ta shafi wani ƙazamin aiki ko wani abin da yake ba daidai ba, yana gode wa Allah ne ya kuma tuba ya daina, ba wai ya tsaya yana jayayya ko ya ci gaba da yi yana alfahari yana gadara. Wannan zalunci ne, mutum na zaluntan kansa. Daga cikin zalunci akwai ainihin yau abin da ya addabi mutane shine mene? Kidnapping. A je a tara mutum, imma a hanya ne ko a gidansa ko a ko ina ne, sawa'un da makami ko ba da makami ba, a sace shi kuma a nemi kuɗi a hannun iyalansa ko danginsa ko 'yan uwansa. Wannan babu shakka babban zalunci ne wanda musulunci ya haramta. Daga cikin zalunci abin da ya addabi mutane a yau shine mene? Zalunci irin na shugabanni da suke zaluntan al'umma da suke ƙarƙashinsu. An waye gari suna masu sata, suna musu ɓarna, suna amfani da biro da kuma matsayin da Allah ya ba su, sawa'un na shugabanci ne koko na wani ofis ne ko wani abu ne makamancin haka. Babu shakka wayannan baki ɗayansu suna daga cikin manya-manyan zalunci wanda za mu yi magana a kansu a yau. ‘Yan uwa masu albarka, wayannan da makamantansu ya kamata mutum ya lura. Babban zalunci shine ka waye gari mutum Allah masa wadata, yana amfani da wannan matsayi da Allah ya kai shi, yana zaluntan waɗanda ba su da shi, yana mai girman kai, kuma yana abin da ya ga dama, ya fi ƙarfin waɗanda suke ƙasa da shi, kuma abin da ya ga dama yake, baya jin tsoron Allah, baya jin tsoron kowa. To babu zaluncin da ya wuce wannan, kuma yana da haɗari babba. Saboda haka Malam ya soma da ayan nan na Kur'ani wanda Allah ya ce, "Innamas sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum azabun alim. Inda hanyar zargi yake, in ji Allah, ga waɗanda suke zaluntan mutane, kuma bayan nan wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, suna ƙetare haddi, suna ƙetare iyaka a doron ƙasa ba tare da haƙƙi ba, ba tare da gaskiya ba. Ma'ana suna wuce gona da iri, suna yin abin da ba daidai ba, inda Allah ya ce a tsaya ba nan suke tsayawa ba, suna yin ganin damansu kuma ba tare da haƙƙi ba. Sai Allah ya ce mene? Ula'ika lahum azabun alim. Waɗanda suke irin wannan, to akwai azaba mai raɗaɗi mai tsananin gaske wanda ke jiran su gobe kiyama. Saboda haka ne manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, inna Allaha auha ilayya an tawada'u. Lallai Allah ya mun wahayi ya ce dukkan mutane baki ɗaya su zamo masu tawalu'u, ma'ana masu ƙanƙantar da kansu, masu humbling, yani mutum ka ajiye kanka ƙasa, ka daina girman kai, ka daina ɗagawa, ka daina jiji da kai, ki daina girman kai, ki daina jiji da kai. Kai mutum ne, kana bacci, zaka mutu, baka da wuta, baka da aljanna. Saboda haka idan ka fahimci wannan kalmomin da na faɗa, girman kai ba na ɗan adam ba ne. Arziki da kaga ka samu, Allah ne ya baka, ko wani matsayi da kaga ka samu, Allah ne ya baka, kuma rance ne, sai ya maka hisabi akan wannan. Ba abu ba ne da zaka ɗaukai tamkar abin da zaka dinga ɗagawa, kana girman kai, kana wuce gona da iri, kamar halin da ake samun yawancin mutane a yau. Very unfortunate. Za ka ga mutum da zaran ya ɗan samu wani ɗan aiki, ko ya zo Turai, ko ya ɗan samu wani matsayi, ko ya tashi daga wannan gari ya koma wani gari, ka ga yana wani jiji da kai, yana wani ɗagawa, yana wasu ɗabi'u irin na jahilan farko, wanda wannan abun bai ƙara mai arziki, bai ƙara mai ɗaukaka, sai dai ya maida shi baya. Saboda haka ka zamanto mutum mai tawalu'u, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta la yabghi ahadun ala ahad, har kada wani ya zalunci wani, yani kada wani ya zalunci wani, wala yafkharu ahadun ala ahad, kada wani ya yi ma wani alfahari. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. Ma'ana a nan annabi na hana mu ga yin zalunci. Daga cikin alamun da ke sa mutane suke zalunci, rashin tawalu, rashin kankantar da kai, ma'ana girman kai shine mabudi na farko da zaka ga mutum na duk wani shaidancin da yake na zalunci da shauransu. Haka kuma akwai mutane da suke zalunci ta hanyar barna a doron ƙasa. To shi yasa ya tabbata cewa, kamar yadda malam ya ambata, da a ce tudu zai yi zalunci, to da Allah ya shafe wannan tudun nan baki ɗaya. Saboda haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala Allahu li sahibihi al'uquba fi dunya ma'a ma yaddakhiruhu lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati rahim. Wai babu wani laifi da yafi Allah ya gaggauta wa wanda ya aikata wannan laifin azaba a nan duniya, duk da cewa akwai wani tattali na azaba da Allah ke yi ma wanda ya aikata wannan laifin a lahira, kamar wanda ya yi mene? Zalunci, ya yi girman kai, ya wuce gona da iri, da kuma masu yanke zumunci, waɗanda ba sa sadar da zumunci tsakaninsu da danginsu da 'yan uwansu da abokanansu na arziki. Saboda haka wa'annan Allah na iya gaggauta musu azaba a nan duniya, kafin kuma su je lahira akwai tanaji na azaba na musamman da Allah ya musu. Allah ya kare mu baki ɗaya. Saboda haka a nisanci zalunci kowane irin nau'i ne, saboda haɗarin da ke ciki.
Allah na iya aiko maka na azaba ta lafiyarka, ta ‘ya'yanka, miji ko mata, ko ɗan uwa, mahaifi ko mahaifiya, ko kasuwanci, ko wani abin da kake yi, kaga Allah ya ladabtar da kai, ya azabtar da kai, kai baka sani ba saboda zaluncin da kake yi, ko yanke zumunci da kake yi, wai dan Allah ya baka wani matsayi, ko ya ɗaukaka ka, ko ya azarta ka da makamancin haka. ‘Yan uwa masu albarka, ya'ani idan mun lura, Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe Ƙaruna a doron ƙasa lokacin da ya yi zalunci, ya'ani ga ainihin mutanensa. Saboda haka ne Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah ya ce, "Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim." Lallai Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, sai ya zalunce su. An ce, kamar yadda maluman tafsiri suka ce, ya kasance ɗan kawunsa ne. To, shi Ƙaruna kuma Allah ya masa wadata, ya ba shi arziki masu yawan gaske. Sai mene? Sai ya yi amfani da wannan arzikin da Allah ya ba shi ta hanyar girman kai, ya wuce gona da iri, ta hanyar jiji da kai da ɗaga kai da kuma alfahari da dukiyan da Allah ya ba shi. Babu shakka wannan kuskure ne. Sai Allah, har zuwa inda Allah ya ce, "Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard." Sai muka shafe shi da gidansa, muka shafe su baki ɗaya a doron ƙasa. Aka waye gari ba shi ba labarinsa, shi da gidansa da arzikinsa. A wani riwaya, kamar yadda maluman tafsiri suka ce, farkon lamari ya yi wa Annabi Musa ba daidai ba. To, sai Annabi Musa ya roki Allah a kansa, sai Allah ya shafe shi. Bayan nan sai Banu Isra'ila suka ce Annabi Musa ya roki Allah ya hallaka shi ne don shi ya gaje dukiyarsa. Sai Allah ya haɗa shi da dukiyar baki ɗaya shafe su. Saboda haka, yani malam ya ambata a cikin wannan littafin, yani ya ce Ibn al-Jauzi rahimahullah ya ce wajen zalunci na Ƙaruna akwai zantuttuka daban-daban. Ya ce na farko shine shi Ƙaruna ya nemi wata karuwa ta yi wa Annabi Musa ƙazafi, ma'ana ta masa ƙarya, sharri. To sai mai ya faru? Sai Annabi Musa ya roke ta saboda Allah a kan zancen da ta faɗa, ta gaya masa gaskiya. Menene gaskiyan zance? Sai ta koro masa cewa wanda ya sa ta wannan aiki shine Ƙaruna. To, wannan wanda ya faɗi wannan zancen kuma Ibn Abbas. Sai zance na biyu, ma'ana ya nemi ya yi wa Annabi ƙazafi, sai kuma Allah ya tona masa asiri. Duk wanda ya taɓo Annabi kuma ba zai wanye lafiya ba, saboda bayin Allah ne zaɓaɓɓu wanda Allah ya zaɓe su. Haka kuma duk wani salihin bawa, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Na biyu, suka ce ya yi zalunci ne ta hanyar kafurci, ma'ana ya kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku kuma kadhalik, yani na huɗu, ya tsawaita ainihin tufafinsa ta hanyar ainihin jiji da kai, yana alfahari da kayan da ya sa da ainihin suturan da yake amfani da shi. Babu shakka wannan duka alamu ne na girman kai da kuma ji da kai. Na biyar kuma, kamar yadda malam ya ambata, ya kasance yana wa Fir'auna hidima, ma'aikaci ne ƙarƙashin Fir'auna. To sai ya amfani da wannan dama ya zalunci Banu Isra'ila, yani mabiya Annabi Musa a wannan lokaci, kamar yadda maluma suka ambata. Wa'annan su ne ainihin bayanan da malam ya kawo a cikin wannan littafi game da ainihin zalunce, ma'anar zaluncin da Ƙaruna ya yi, Allah ya hallaka shi. Billahi alaikum, wa'annan ababen baki ɗaya wanne ne mutane ba sa yi a yau?
Yau mutane waɗanda suke da matsayi irin nashi suna yin ma fiye da abin da yake yi. Saboda haka duk wani bala'in da kaga ya same ka, to kai ne ka ja ma kanka. A nisanci zalunci, zai iya hallaka mutum duniya da lahira. ‘Yan uwa masu albarka, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka shafe shi, ya'ani a ƙasa, da shi da gidansa baki ɗaya. To, malumma sun yi bayanin cewa lokacin da shi Ƙaruna ya yi wa Annabi Musa ƙazafi, sai Annabi Musa ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka shi, sai Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa addu'ansa kamar yadda malam ya ambata a cikin wannan littafin. Saboda haka ba zan ambaci ainihin riwayan ba baki ɗaya, saboda wasu malumma sun ce wannan riwayan akwai ayan tambaya wajen ingancinsa. To, na muku kuma bayani farko lokacin da almuhim Allah ya hallaka Karuna kamar yadda Allah ya bamu labari a cikin Alkur'ani mai girma. To lokacin kuma Allah yake cewa fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, baya da wasu jama'a da za su iya taimaka masa koma bayan Allah. Idan bala'i ta zo wa mutum, ba wanda ya isa ya kare shi ya hana afkuwar wannan bala'i. Idan cuta ta zo wa mutum, ba wanda ya isa ya hana. Idan kwashe shafe dukiyar mutum ta zo wa mutum, ba wanda ya isa ya hana. Lokacin da Allah ya nitsar da shi a ƙasa, shi da gidansa da arzikinsa da gwalagwalansa da duk abin da ya mallaka, mutanen da yake tare da su, da su wane ne, da dogaransa da mutanen duniya a wannan lokacin, babu wanda ya isa ya hana afkuwar wannan azaba. Idan musulmi ya san wannan, sai ya ji tsoron Allah kada ya yi zalunci. Sai Allah ya ce wa ma kana minal muntasirin, shi Ƙaruna kuma bai kasance daga cikin mutanen da suke iya ainihin taimaka wa kawunansu su hana afkuwar abin da Allah ya ce zai faru a kansu ba. Babu wannan halitta a duniya. Saboda haka wannan jan kunni ne. Waɗanda kuma suke tara hanya, misali ɓarayi kenan, koko kidnappers, koko masu zuwa cikin gari su addabi mutane, suna sace-sace da makami ko ba da makami ba, da hannu, da duk wani hanya dai da suke amfani da shi na tsoratar da mutane, suke zaluntar mutane ta hanyar sace mutane ne, koko ta hanyar kashe mutane, koko ta hanyoyi daban-daban da suke amfani da shi. Wa'annan manya-manyan azzalumai ne. Kamar misali waɗanda suke tara hanya suke kashe mutane ko su kwashe mutane da sunan addini, wa'annan ba musulman ƙwarai ba ne, ba su fahimci ma menene addini ba. Mu saurari menene hukuncinsu. Da a ce ana aiwatar da shari'ar musulunci, idan an damke su, hukuncinsu za a musu kisa irin na wulaƙanci, koko a rataye su a daddatsa su, koko ya danganci irin laifin da mai shi ya yi. Akwai waɗanda za a kore su daga wannan ƙasan, ya danganci yanayin level ɗin tsoratar da mutane da level ɗin satan ko kidnapping ɗin zuwa ƙarshe. Amma idan mun lura yau me ke faruwa a duniyarmu, ba musuluncin ake yi ba, shi yasa wannan abin ya ki ci ya ki ƙarewa. Idan an kamo su ma, wai za a sa su kurkuku can, yani iyayen gidansu su je su ba azzaluman alƙalai kuɗi su sako su, su sake dawowa su addabi mutane. Ko ko gwamnati ta ce ta musu afuwa, a ɗan ba su jari su je su ƙara yin ƙarfi kuma su sake dawowa su addabi mutane. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne daga shugabanni da waɗanda suke aikata wa'annan. Shi yasa za mu ga yani abin da ya shafi kidnapping, abin da ya shafi sace-sace, abin da ya shafi barna, tunda ba addinin musulunci ake aiwatarwa ba, ana bin kawai yani son rai da kuma dokoki na ɗan adam wanda ya saba ma abin da Allah ya ce. Shi yasa abin ya ki ci ya ki canyewa, ya addabi kowa.
Kuma wannan waɗanda suke da sunan addini da waɗanda suke da sunan cewa wasu ba su da hali saboda talauci ya musu katutu, da waɗanda suke yi da sunan cewa suna neman haƙƙinsu a ƙasa, duk wa'annan baki ɗayansu azzalumai ne. Abin da suke aikatawa sunansa zalunci. Kuma hukuncinsu shine mene? Hukuncinsu a musulunce, idan sun shiga hannu za a yi musu kisa kuma irin na wulaƙanci, ko a rataye su a hallaka su, ko a daddatsa su a yanyanke musu hannaye da ƙafafuwa, ko kuma a kore su daga ainihin wannan ƙasa. Wannan shine abin da malumma suka ce game da ainihin azzalumai waɗanda suke tsoratar da mutane ta hanyar amfani da makami ko ma ba da makami ba, tara hanya ne, cikin gari ne, ko ina ne, halin da muke ciki a yau. Saboda haka baki ɗaya zalunci haramun ne, kowane irin nau'i ya kamata a nisance shi. Haka kuma shugabanninmu da suke zalunci su ma su san cewa ga irin bayanin da musulunci ya ce, ga abin da Allah ya ce. Allah na iya gaggauta musu azaba a nan duniya, lahira kuma Allah na yani yana musu tanaji azaba na musamman akan abin da suka aikata. Sai dai waɗanda suka tuba suka maida masu haƙƙi haƙƙinsu idan na haƙƙi ne, in kuma wanda ya shafi tsakaninsu da Allah ne, suka tuba suka daina suka dawo bayan Allah salihai, to shi Allah mai karɓan tuban bawansa ne kuma mai yawan gafara ne. Za mu tsaya nan kamar yadda malam ya tsaya. Insha Allah sati na gaba za mu tashi wani sabon darasi. Inda muka yi daidai Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Inda na yi kuskure kuma daga gare ni ne, Allah mun gafara ya mana gafara baki ɗaya. Allah ya gafarta ma iyaye ya sa ma rayuwa albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum jami'an.